Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institute. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya.
Wannan irin dabbanci, baka san kamshin mijinka ba, baka san tamshin hannun mijinka ba, baka san taurin mijinka ba, baka san lumfashin mijinka ba, baka san warin mijinka ba, baka san kamshin mijinka ba. Wannan lalacewa ta yi yawa. Macen da take tsara kanta ta san irin abin da take, irin wani abin ya faru. Na ce yanzu gashi mu kanmu duk ta fita tona mu asiri. Aka zo a masallaci dan mutumin ya mutu ko a unguwa ne, ana ga abu ne za a yi na rashin asiri, gaba ɗaya asiri ƙara tonuwa. To sai yanzu a da mace aka zo aka sa ta, aka tseda ta irin wannan istibra'i da ake ta ɗan wanga kai jinin na uku wankin ma'aifa da mata da matar shi ya ce ba gaira tsabar jahilci, ce kin sa ni cikin bala'i ina kallo. He gidan ta bari da ta koma gidansu ta ƙare, aka ga ba ciki, aka ɗan wannan tunda bai yiwuwa kamar yadda malam yake ce mana a jiyan nan. Idan mace ce ta rabu da miji dole sai ta yi jini uku, ko da an je an leƙa an ce ba ciki. Kun san hikimar Allah, ƙwayoyin namiji, maniyyin namiji yana da wasu ƙwayoyi da suka kai kala-kalan abubuwa a ciki nau'i 100. Suka ce in ta yi jini ɗaya 30 ke wuta, in ta yi jini na biyu sai 35 su wuta, in ta ƙara jini na uku sai 35 su wuta. In kin gama ƙwayoyi 100 a jini uku su wuta, kamar ki wanke kwano ki ƙara wankewa. Ya mace ba ta iya ɗaukan ƙwayoyin halittun namiji kai tsaye ba tare da wancan ƙwayoyin shi sun wuta ba. Me yasa kuka ga karuwai suke mummunan ƙarshe? Kiga jiki ba kyau, an tayi a ƙasƙance. Ai wannan maniyin da suke haɗawa kala-kala na mutum a nawa. Hikimar Allah akwai kiwon lafiya a ciki. At-takbir. Wallahi akwai kiwon lafiya a ciki. Ya ce ba ƙira ba saboda matata halali ta ki janyo min jaraba ki maida ni gwagwarwa yanzu sai na yi, he na yi. Kuma irin wannan matan ne a wata 2 sai ta yi wata 2 take jini ɗaya. Ita irin hikimar ta yadda malam ya faɗi. Da wata take faɗi duk he a wata 2 take jini ɗaya. To wasu malamai sun ce mishi in dai jini ɗaya ma shi kenan ba komai. Wasu sun ce a'a dole a bari mara ta wanku a yi jini uku. Shi ma daga tsoro gare shi ya ce a'a kawai a bari ta wanku sosai. Ana fahimta? To kin ga ita irin wannan irin ta ce wadda in ruwan ta fito tamkar fitsari. Da kun yarda muna sallaman mazajenmu da ruwan mu na soyayya, ruwan inzali, da duniya ta zauna lafiya. Shi ne fa ai ta saya a kasuwa. Wallahi. Sai mace ta kusan ƙarshe, ita kuma wannan, masha Allah, wannan manya ne, ita ce Arrabiha. Ita wannan kun gane mace ce mai tsananin son namiji ita ma. Amma tana da wata siffa guda, daga lokacin da namiji ya ƙare biyan buƙata a kanta, in ta gamsu suma take. Suma ba irin waccan da ake ɗinkewa ba. Kawai a cikin jikinta ba abu mai motsi sai idonta. Idon ma in ya gagara in ta yi haka ba ta iya ɗaga. Jikinta gaba ɗaya ke las. Da fatan in kuna ganiya. Tushen 'ya'ya mata kenan. Kowace da irin nata yanayin, kowace da irin yanayin abin da take so. Mahallin shahid a cikin karatuna, mijinki abokin rayuwarki ne, masoyinki ne, abokin kwanciyarki ne, makwabcinki ne, masoyinki ne, shi ne zai baki madarar soyayyar da kike so, shi zai wuce miki takaicin ɗa namiji. Maganar ki zauna da shi dangance da biyan buƙata da ɓangaren gamsuwa, babu zancen kunya a wannan gurin. Shi ya kai mu kuka matse kayan duniya kuke yawo da shi, bai sauka ba a lokacin da ake so, kuma sai yake sauka a lokacin. Irin wannan fitinannen ruwan in ya tare tare ya rasa hanya, wallahi sai kin zauna cikin jama'a sai ki ji ya ce ki tashi. Kina zama za ki ji wani ƙaiƙayi tun daga tafin ƙafar ki har tsakar kanki, wani sum kawai.
Sai kin wuta kin samu lungu kin kwankwala gabanki saboda ƙaiƙayi. Bai sauka ba jiya da daddare gurin da ya kamata, yanzu zai kunyata ki cikin jama'a. Yadda in zai sauka kike ji kin fita daga hankali, in ya ki sauka arziki zai sauka tsiya. Za ki ga duk mai infection Ƙur'ani sai ya shiga cikin taron jama'a, sai ki ji wani sub kawai ba magana ba aka yi ba komai ba aka yi. Sai ki ga kin ɗauki buta kin shiga sahara, kin shiga banɗaki. In ya zuba ki wanke shi, ki ɗan sosa wurin. Kuma inda kika sosa kika mishi rauni gurin daga kin zo kin zauna kuma cikin jama'a kuma ya riƙa miki haka, ya riƙa miki haka. Sai ki ga kwata-kwata baki son shiga cikin jama'a. Shi sa na gaya miki Hajiya, dole ba laifi ba ne ba ki gaya ma masoyinki, ni kaza za ka mun gansu, ni kaza nake so, ai ni kaza nake so. A aure bayan arme ba zancen karuwanci, wai wata gudun da take kar ta faɗa ya ce ‘yar iska ce. A arma? Akwai wani namijin da ya taɓa rubuto mu takarda irin wannan muna yi. Ya ce da Allah mu riƙa muku bayanin canjin kwancin aure. Ya ce shi da kwancin da yake so ya yi matar shi ta riƙa mishi. Amma yana gudun ya gaya mata ta ce shi ɗan iska ne, a ina ya san haka. To ki ji wa. Ai bayan rayuwar aure ba wannan kuma.
Ai malama, abin da yake faruwa a haka, akwai mazajen da zaki gani su wayayyi ne, zaki gansu a koda yaushe. To amma mu matan da muke cikin gida, sai ki ga wani abu in kika yi sai nemi ya mai da ke, ke baki sani ba. Me yasa zaki mai haka? Shi ba sani yayi ba. Ana samun irin su ko?
Eh.
In kika kuma fiye zakewa kina nuna haka kaza kaza, sai ya dinga ɗaukan ki, eh, ke wato wata wayayyiya ce ta daban.
To ai irin misali,
To sigar da zan yi daban kenan, zan bi mishi har ya gane.
Malama, ai dama ta samu. Yanzu duk da ta zo wannan gurin mijinta ya san me ta zo yi.
Yawwa.
Kina zuwa karki ɓoye, baje koli. Gashi na ga kuna rubutawa. Kaji an ce kaza, kaji an karanta mana kaza, mu samu nutsuwa. A takbir.
Allah.
An karanta mana kaza, an karanta mana kaza, an karanta mana kaza. Inda nake ji wata malama tana faɗi, kuma a nan ma Allah ji kan malama, Malama Halima Shi'itu. Ta yi maganar cewar yarinya kafin a karantar da ita ma a irin wannan yanayin taron ake so a riƙa bata diplom, musamman da kuke ce ma diplom shahada.
Shi ne shawarwari.
A jikin shahadar namijin zai ga duk irin fannin da ta karanta, maganar zargi ta ƙare. Ta karanci ɓangaren misali maza kala-kala, ta karanci mata kala-kala, zai ce miki ke wacce ce kalar ki, me kike so, me kike so, in kin kulya kike ci. To ba ga dama ba ta samu malama wanda ya bar nan na zo na likitanci rayuwa, ba dole ba in baje maka darasi abin da na ji. Ai ba magana ɓoye kuma cikin irin wata mijinta ma ya turo ta zai ce to me aka faɗa? An ce kaza, an ce kaza, kaga duk mu sani ba daga ciki wannan kake so. Ba ana karantar da ke ba ne dole duk abin da kika ji ki je ki sa mijinki dole. A'a, yanzu ina so ki karanci kanki kuma ki karanci ya za ki jaddada rayuwarki ki sabunta ta.
Shi ma waye shi ta wace hanya za
Yawwara, yawwara, masha Allah, sannu sannu. Illa iyaka babbar shawara ta, duk irin wannan taron kina da lafiya, wallahi kar ki yarda ya barki. Ta ƙaƙa muka shiga cikin irin wannan halin. Za mu iya cika taron sabga, taron wuya, wuri ka je taron da gurin sallah ma ya maka wahala. Amma daga an ce yau za a yi karatu muhadara, ban mu da dama. Ina so in je ban da dama, me zai hana ki zuwa biki? Ki leƙo malama menene mafi alkhairi a kanta. Bikin nan kina iya ki je ki zumunci, ki ɗan ba su minti 20, ki zo ki gama ko ba ki je ba a ƙare ba. Kar ki bar yarda duk irin wani abu da za a ce na ba da ilimi ne, dama ta ba da ilimi ta barki. Ki samu nutsuwa. To nan za ki samu alkhairin da Allah shi kaɗai ya san adadin shi. To saboda haka kun ga muna ɓangaren irin abubuwan da suke ɗaga ma mace sha'awa, kowacce ta sani. Wata kuma kin ga kamar yadda mama ta faɗi ran nan, ‘ya'yan yatsotsinta kawai ana taɓa mata. Haka shi ke ɗaga mata sha'awa. Wata kuma ba haka ba ke ɗaga mata sha'awa, wata kawai sai an shiga jikinta an fara sara da duka a kanta tukwana kawai sha'awa take tashi.
Wata ma gashin kanta ma ana taɓa.
Gashin kai ba, amma ba su da yawa, na 'yan Fulani dai sun fi yawa.
Ai sun fi yawa.
Na 'yan Fulani ko?
Ko tafin hannu
Haka ne, wasan cikin tafin hannu ba. Haka ne. To, za mu ci gaba dangance da shirin da ake yi wajen ainihin biyan kwanciya. Shiri abubuwa guda 10 da ya kamata mace ta laƙance su ainihin kafin kwancin aure. Na farko dai kar mu manta da alwala ta kwanciya wadda.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa wannan arwallan ba ta karewa. Ana fahimta ko? Ba ta karewa kwata-kwata. In an yi ta ko tusa ko suna irin haka bisu kare bisu karanta ta. Na farko akwai wannan arwallai. Kuma ina ganin wanda ya arwalla ai ba zai kasa gaida Allah da arwallan nan ba. Bakin ta bushe ka gana da Ubangijinka ko? Ko da sallah raka'a biyu. Da fatan ana ganiya. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akwai addu'ar kwanciya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muna buƙatar mu ba 'ya'yanmu tarbiyya, makami na farko wajen ba da tarbiyya shine yin wannan addu'a ta jima'i. Kowa ya san ta, addu'ar kwancin aure. Wata za ta ce, "Malama, to a nan ne zan yi?" To bayan alwala dai ki san da ita, ke kika yi ni sanin a inda kike yi. Wata sai za a yi bismillah za a kara take yi, wata kuma daga ta zo wajen kwanciya take yi. To an ce dai wajen kwancin aure akwai addu'a, ya danganta kowa da lokacin da yake yi. Ina ga miki ne dai a karanta, ki rubuta kar ki manta. A rubuta wannan ko? Abu na biyu jama'a, akwai turare. Turare mai ƙanshin gaske. Kun ga turare kala-kala ne. A cikin ado da kwalliya akwai maganar turare. Kun ga yanzu a nan da nake gaya muku, akwai turare na gashi wanda ake turare gashi ya ɗauka. Akwai turare wallahi da ake tsugunna shi, sirrin 'yar banga na tsugunnawa, wanda za ki ɗan ɗumama ta haka. Ai ba a ba da ta ɗanya cakar. Ki ɗumama ta ko zagaye da ɗumi-ɗumi ya yi daɗi. A takbir. Shi ne ɗan turare da za ki gasa ta ki ɗan ɗumama ta. Kun ga turare, akwai turaren baki. Turare akwai humra na shafawa a jiki wanda za ki shafa a hammata da wanda za ki shafa a ƙarƙashin 'yar fulani da turaren da za ki shafa a cibiya. Wasu duk damawa suke sai a yi haka, a yi haka, a yi haka. He a zubo, he a yi haka, a yi haka. Ai shafa turaren kanshi ana ɗaukar lokaci da sirrin kwalisa da hikima da za ki shafa turaren. Haka ya mai shafa karan garan basa a kike. Za ki bi sawu da ƙawa a hankali ki shafa turaren ki kowanne inda ya dace. Kuma lokacin da ya zo ki ce da Allah shinshina wanne ya fi ƙamshi, da na nan da na nan da na nan wanne ya fi ƙamshi. Zai miki biyayya, zai shinshina. Kin ga ma wani abin zai bayyana ko? In kin ga dama ma ki ce mishi hannunki ba zai kai baya ba, ya shafa miki na baya, ki ce wannan turaren a baya ake shafa shi. Shafa mu. Wallahi nan ne kaɗai ake barin mata. Za ki ga Allah kiyaye irin wanda suke batsin wannan da wasu abubuwan da suka shahi haramun. Kallon su ma haramun ne, amma za ki ga daga shaye-shayen nan ake farawa.
Su ne a irin matan da suke barikin na waje, mu da muke gaya musu bariki. Kuma can kin
Eh, to kin ga ai aikin mu ne ko? Saboda Allah aikin mu ne. Irin kin fito daga wanka ya ɗan shahe miki jiki, ai da aikin mu ne. Ki ce na fito daga wanka hannuna ba zai, kowa ya san hannu bai kai na. Da shi kike kisa, hannuna ba zai kai ba goge mu. Hannuna ba zai kai ba shafa mu. Yana shafawa kina gantsara baya, kina jujjuya, kina murguɗa, ke kin yi sanin ba a son mace ta zama kamar an ajiye wannan faro kin haka kwat. Ana buƙatar ɗiya mace yagyal yagyal ko ina ya motsa, kin ga ko ina ki daban, ƴar fulani hannun ki in kina magana kar ki zauna kamar an ajiye kujera ko kina magana haka. Ina ko ina zai ba da saƙo, ido da baki da wuya da hannu da ƴar fulani magana kike ko ina yagyal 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 yana motsa mata kenan. Amma haka kwat kamar katangar masallaci. Ai hakan bai yi ba. Ana fahimta ta? Kin ga akwai yawwara, yawwara, shi ma yawwara.
Wannan ma gaɓa ce kenan da za ta janyo shi shi ma sai ya samu wani furuci.
To kin ga shafa turare, turaren nan kala kala. In ga turaren nan wanda kika sa a daren ki akwai habbasa wanda ake ɗora kaya a sa turaren kaya. To kin ga turaren da yake cikin dara daban, turaren da yake cikin kayan barcin ki daban. Shi irin shi wannan na cikin kayan barci ban zo muku ba da shi. Wallahi zuwa kike lokacin ƙamshin shi ke tashi. Shi ba abin da ke ɗaga shi ma turaren illa zuwa.
Tunda a jiki shi za a shi.
Eh ma to muku saɓani yanzu zuwa ita ke gayyato wari.
Sosai.
Surtu in kuka lura ko zamanin suna a Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. Wani turare suka yi amfani da shi wa hayaki. Shi ne kuke kama kaya in aka hayaka. Shi ne in kika lura turaren da ke bin jikin mutum. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma macen da ta sha mata turare ta wuta?
Titi jikinka da tsami. Ai nan bai hude kan shi cutar cutar me ke mace arme wani zaki amfani da turaren feshe ki ce da shi zaki gina aure, ai biki ma isa ba. Turare ba da kamshi, titi ba da wari cikin jiki, ai yaudarar masu kai da cuta. Turaren wani titi zai ji kamshin, ke da kanki da kika shafa shi kina haka, da an jima wari ne zaki. Ina yake yawo? Ai ba turare mai tashi a duniya kamar turaren hayaki. Amma ki nemi al'ut ko kuma wanda me ake ce shi da suna farce ko farce na kirki wanda ya haɗu, wanda suka iya gama shi suka iya. Kin ga duk da gaugawa hatta da wannan duk da na koya musu, ki sarrafa da kanki. Dan ban da son ɗiya mace duk abin da za ta gina na zaman arme za ku ta siya. Ina so ki da kanki. Na turare wani lokacin Allah ya bada dama zan zo in koya musu turaren da mace take amfani da shi a rayuwa ta zama aure. Wallahi wallahi, amma ba irin wannan turare ba ki shiga kwari ki shinshina haka ki ce a baki tabbas iya turare. Turare ne wanda ta san turare ta koya mu yadda ake turare. Zan kwatanta miki wani abu a turare ki san da turare shi kanshi ilimi ne, ba kawai kanshi ba shinshina a cikin ki ba ne. Wata mace da na zauna da ita 'yar Sudan ce, yadda take turare malama na kayan jiki. Kin ga yanzu in ta zo ta cika kayan humra, wannan farce da kika sani al'udu kai niƙa shi ake kamar gari. In ta niƙa shi ta tsamama shi da turare sai ya yi sati a tsime. Sai a zo a kawo mata wani ƙaton abu kamar ta ne. Wannan abin da ya sati a tsime sai ta ɗora shi a saman garwashi. Ƙamshin ya turara unguwa, ya turara unguwa, in ga ta yi asarar kuɗi ta wahala. Wai ƙara tsuma turaren da take, ilimin da ta bani sai ta ce ba na gane ba. Yanzu in na sa turaren wuta a ɗaki na kaɗan zub da wannan tsakin da ya ƙuna, in bari gobe. Mu ba mun yi turare kin sa kin tashi ki watsa ki zubda. Ta ce wannan in ɗauko shi. Ta ba ni ne kan in gane yadda take yi. Ta ce in na yi turare wannan da na bari ya ƙone kan zubda in sake maida shi kan wuta in ji ƙanshin. Shi ne turaren da ƙanshin ke zama a cikin ɗaki, amma fa turaren da ya haɗu ba irin turaren da suke yin shi da garin katako ba. Sayen turare wa arha batta miki, ki koya da kanki shi ne. Kuna fahimta? Ana ganewa? Yawwa, to kin ga wannan turaren shi ne daga ya ji jiki shi kenan sai ya ɗauka. Turaren hayaki ya kama miki, ya kama kayanki. Wallahi shi ne da kin yi ciki ke da mijinki in gamuwa kuka yi irin ɗarin nan, wallahi ba wani wari da zai fito a tsakaninku. Kun san shi ɗan adam halayyar shi take da wahala, duk gyara ya an ji wani iskan da ba a so. Amma shi ne a ba a buƙata. Musamman ki kwata-kwata, wallahi kin ga da gashin hammata warin sama da amama dagum. Wallahi su ƙaurace ma rayuwarki, su yi hijira daga rayuwarki duk inda za ki shiga. To kin ga turare na farko wannan, kin ga akwai turaren da zaki sa a cikin kayanki na dara da na wanga. Turaren nan da ake hayaka shi, wallahi ko sareba ta hau sai dai ki ji kamshi ya tashi. Ai da mun zo yin kwalisa practical zan gwada muku, gwada ku gani. To kin ga na uku shi ne muke turare ko? To na huɗu su ne kayan barci, kuma kalar yanayin da yake miki. Za ki ga wasu sun zo sun sa wai kayan barci sun kawo ita aljihun da ake zuba nonon, wai ki samu wannan me ake ce da suna, mace ta sa sucar, wai sucar a kafaɗa. Sucar ta zo nan kafaɗa. Ga wata su kai abun ba ta. Kayan barci ki duba kalar ki kuma ki tambayi mijinki wace kala ta fi burge shi. Yadda za ki gane kalar da take burge shi ne girman kai ba zai gaya miki ba, zai ga kuma me ya kawo ki haka. Lura da kayan shi da yake sawa suke burge shi in ya sha yana gayu. To nemi kayan da za ki sa ke ku barci irin shi a cikin ɗakin ki. Za ki ga wani yana son ya sha shadda masara, wani yana son bula, wani yana son tsanwa. To in kina so ki gane cikin basira, ki yi da yanayin kayan jikin shi, haka za ki gane abin da yake so. Me yayi ma zafi ga ki gashi tambayar sa. Kuma kayan barci kala kala ne. Kuma kowace rigar barci da irin nata saƙon. Za ki ga wata bakin ta riga da riga da wando ce, wata za ki ga doguwa ce, wata za ki ga a tsaye, wata za ki ganta ga baki ɗaya irin wanda ake kawa daga wajen aljekin nan. Kin ga su in kika gansu gabaki ɗayan ki ne ma za ki sa wasu hododi ne su suke bayyana ma miji saƙon da ke jikin kaya. Wallahi da kin sa kayan a saƙon a jikin kaya, akwai kayan da in kika sa sai kin gaya ma mijinki saƙon. Ana fahimta? To kin gani abu na huɗu shine kayan To, abu na biyar da na manta shine hatta da daren da za a kwanta a gadon shine shimfiɗa. Shimfiɗa tana da matuƙar tasiri, malama, da kayan barci ko in kika leƙa duk nassi. Qur'ani ya ce mana 'yan aljanna suna da kaya sundusun wa istabraq. Kin ga masu kabri da transparent su ne kayan barci. Ya mana magana, malama, wa furushin marfu'a, kin ga shimfiɗa maɗaukakiya. Ɗan adam yana son shimfiɗa. Dole ki karrama gado, amma ki bar gado ya lalace miki, a samu da ki sai ka ce akan ake kwankwasa nama a unguwarku. Baƙiƙirin nan gumi, nan jibi, nan saleba, nan jirwayi, nan dauɗa. Dole ki duba dararuwa kuma masu santsi, ba daren da mijinki ba in ya kwanta. Kuma mutane ba su san ba daren kwanci, ba su san ba daren ado. Sai ki ga abu shi ne inda ake samun matsala, wai sai ki ga an kawo wata dara caccaɓeɓiya an zabga ma amarya, ki ce wayyo wahala. Wannan dara ce ba ta kwanci.
Wai zanin gado fa take nufi. Yawwa, zanin gado. Zanin gado.
Ba su gane ba?
Eh, na faɗa yanzu sun gane.
Yanzu sun gane?
Sun gane.
To, zanen gado.
Zanin gado.
Zanen gado.
Tana nufin amare da ake kaiwa. Sai kiga an kai amarya, ranar da aka kai ta an ɗauki zani ƙarshe mai kyau aka shimfiɗa.
An je an sa.
Maimakon shi ya kamata a bari wanda za a yi fara amfani da shi a kai. To shi ne take bayani.
Madalla. Eh mana, ga su nan a garin ku na soyayya kamar arha. Kamar a baka kyauta.
Kamar a baka kyauta, gaskiya muna da
Eh, na gan su iri-iri. Na love you, I love na I love you. Na'am.
Malama. Eh? Sake ma.
Ha?
Sake ma bayani.
In sake mata bayani irin dararuwa, irin zanen gadon nan masu arha, ga su nan su ba su ma ainihin kuɗi da yawa. A nan kuma saƙon yake. Kin ga akwai su irin su I love you, ga su nan irin sunan masoyi na je t'aime, da sunan shi mon cœur, mon chéri, da sauransu ga su nan. Ga su nan kin gani wasu za a sa I miss you English ku ko? Na gode da Larabci ne ma hubbi, uruq da sauransu, wane ne habibi, wane ne, duk ga su nan arusi, zauji, ko ba haka ba, busa na'am hadiqati, bustani da sauransu duk ga su nan. Gogar jardin kina wane ne, ga su nan dai abubuwa dai duk makantakarka, duk irin lalacewar ka idan ka gani ka san abin da ake nufi. Kin ga ki zo ki zuba irin sakakin mance irin misali kayan barcin nan masu yauƙi suna ɗan ƙamshin hoda, irin mance su a saman gado. Ki ji ya ce kin yi fa mantuwa, abu suna nan, ɗauke su irin kayan barci. To kin gani shine akwai zanen gado, akwai kayan barci. Yanzu na nawa kenan? Biyar ko?
Na biyar, na shida za a.
Na shida. A'a, mun sa akwai sallah, akwai addu'a, akwai turare, yanzu an ce zanen gado, akwai kayan barci.
Kayan barci.
To yanzu na gaba shine kuma magana. Magana. Wane makami za ki fara tsankurarwa a cikin kalmomin da suke tada sha'awa? Wallahi ba zan iya faɗa ba, kalmomi ne ɗanyu. Ko ƙwaya uku?
A'a, 10 ne ko bakwai ko? Yawwa.
Kai, ba zan iya faɗa ba.
Ai suna tare da ke ne, malama. Suna tare da ke ne ko?
Ku saurara. Kin san ai shi mu Hausawa, ban san ba ne ko tun da Hausan mu ba guda ba ce. Kuma ko ba Hausan mu ba guda, ɗan adam yana son fifa ne ta yi gaggawa kai mishi saƙon da ake so. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, yanzu kin ga kamar misali idan aka ɗauka arme, kun ga ai ci ne da ciyayya ko?
Haka ne.
Malama, ai maganan abin da zaki faɗa mana mu ma shi zai sa mu mun tashi sai mu samu namu idea. Maganar ki za ta jawo
Na gane. To ai yanzu kin ga na fara yanzu ai na faɗi ɗaya.
Gashi ta fara yanzu.
Kin ga ai na samu wata mummunar ɗaya na faɗa. To kin ga kamar misali ta biyu.
An gane ai. Ci da ciyayya.
To ai kin ga kin ja ai an gaya miki, kin ga za su ci kai.
Yawwa, sai yanzu ta gane ne. Ai da ba ta ji ba ko?
Yanzu ai kin gane ba?
Eh.
To ya isa wannan ba wasa ba.
Ba kwa ji.
A'a, ni ce nake kaucewa saboda ku ne. A takbir!
Ai mic ɗin take ɗan matsawa ne.
Ni ce nake kaucewa. Kin ga alal misali irin maganganu babu abin Da ta ce wallahi gaskiya kana da daɗin mu'amala, ina jin daɗin ka, in kana yi ka ji daɗin kai. Ta ce to kin ga irin maganganu na yara za ki ɗauka, don dama ke mace Allah yake da ƙarancin tunani da ƙarancin hankali. In za ki ma haka za ki riƙa ma kanki sharhi da shimfiɗa, ki ce ina son mu mata Allah ya mana ƙarancin hankali da tunani. In kin ji ba a yace wannan kina da hankali, ki ce dama ina muka gan shi, abin da aka ce na daidai ne. Wannan shi zai baki dama ki ci karenki da babbaka, ki farauta, ki tarko, ki damƙe. Ko ba haka ba? Hanyoyin farautar zuciyar ɗa namiji wallahi sai an yi da gasken gaskatawa, ki yi da gaske. Nan kalmomi ne ake buƙata ɗan yayu, ɗan yayu. Wata rana wata mata wata zo ta isko ita ta yi irin wannan, ta yi sallah, ya ta ce mishi ta yi sallah, yana sama da kan ta zo. To akwai budurwar shi, sai ta mishi mai sai ta gaya mishi ɗanyen magana. Ni ba ta yi ta turo ɗanyen magana. Na ce to ni aka yi ɗanyen magana ke yanzu muke ayi magana haka ne? Ta ce haba malama, musulmi mai sallah, ɗan musulmi mai bakin salati zai faɗa haka? Na ce na ce to ai ita a gurin ta ne ma haramun, ke a gurin ki halali. Ta ce kai ta isko shi yana ihu, yana wankewa, yana ihu, yana riƙe waya, yana ihu, yana kalmomi ta gaya mishi. Ta ce wai tana tunanin da ita abin da ta rubuto mishi ita wancan ke. Ta ce yanzu ta zo ta kwanta ita kaɗai, amma sai take tunanin ranar da za a ce sai ta ɗauko wani abu daga cikin jikinta sai ta faɗa. Ita ta faɗi wa ba ni ba nake ba. Sai ta farfaɗa abubuwan da ba zai yi ba. Wannan shi sa mutumin na haka kuma shi yake ihu a sama gado shi kaɗai. Ai wallahi wani abu da zan gaya muku, wallahi duk girman ɗa namiji yana son ɗan yayin maganganu kina matsayin matar shi. Wallahi ki ce mishi da Allah ina so in baka labari ko zan iya, amma zan yi iya cin ƙoƙarin gaya maka. Ki ce ka san wani irin kana bani ɗanɗano a kaɗan ya kai kala 10, don kun san shi kanshi jima'in a kaɗan nau'in ɗanɗanon da ke zauwa da shi ya kai a kaɗan kala 15. Wata har yanzu daɗi ɗaya na ta sani. Ɗanɗano kala kala yanayi 10. Ai yayi nisa inda ya kan dai su shiga a zo a bayyana su a adana. To jama'a da Allah kuskure na a ciki daga ajizanci ne na ɗan adam, kun ji? Sannan ina so zan gaya muku wata kalma in yi muku sadaka. Dan saboda an umarce mu sadaka ita alkhairi ce ko? Ina so in yi muku sadaka kuma ni ma in yi ma kaina sadaka. Jama'a ina son ku saboda Allah. Kalimatu tayyiba sadaka ce, kuma ina buƙatar kakin mu bar gurin kowa ya ma ɗan uwan shi kyauta, shine kowa ya ma na hannun shi dama sallama ya ɗan murmusa masa. To ƴan uwa.
Online Institute. Abu Yasir Online Institute, Institute, Institute. Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 3362328 4 38. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa. Ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.